Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu zo muku da bidiyo da muka ɗan daɗe ba mu yi muku shi ba, wato na harkar arbitrage trading. Wanda kwana biyu mun ɗan jima ba mu yi bidiyo akan arbitrage ba sakamakon matsaloli da aka dinga samu na bankuna da kuma su kansu wallet wallet ɗin. Wanda ko da mun samu wani platform ko kuma wani website da ake yin arbitrage da shi, so kafin a ce mun gwada shi mun kawo muku, sai a ɗan samu matsala. Wani za ku ga daga baya kati yana hawa, daga baya kuma sai kati ya zo ya daina hawa. So kun ga ba shi da amfani a ce an yi wa mutane bidiyo akan abin da in suka zo suka gwada sun tarar baya yi. So shi isa muka ce gwara in an rinƙa samun wanda yake wato current one, wanda idan mutane suka gwada za su yi amfani da shi kuma zai yi successful ba tare da an samu wata matsala ba ko. So shi ne muka ce ga wani sabo wanda bai daɗe ba, wanda yanzu haka ana karta kati a kansa, kuma masha Allahu bankuna da yawa suna hawa. So shi ne muka ce bari mu kawo muku yadda mutum zai yi rijista da shi. Kafin nan kuma a hankali a hankali sai mu ringa nuna muku yadda ake sauran transaction da duk abubuwan dai da ya kamata a cikin shi wannan platform mai suna Fluid Finance. So kafin mu shiga cikin shirin namu, muna so idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ko kuma ba sabo ba ne yana bibiyan mu amma kuma ya manta bai mana subscribing ba, sai ya daure ya taɓa mana alamar subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa, sabida duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo zai gan shi kai tsaye. So da fari idan muka ajiye muku link na shi wannan wato platform da ake kira Fluid Finance, so idan mutum ya taɓa shi, ko in ce idan kuka taɓa shi, zai kawo ku wannan fuska ta farko inda zai rubuta muku wato inda aka sa sign up ɗin nan. So kawai abin da mutum zai yi, sai mutum ya sa Gmail ɗinsa a nan gurin, kawai sai mutum ya yi creating password, wato mutum ya sa strong password, kawai sai mutum ya yi ticking ɗin nan gurin. So da zarar mutum ya yi ticking ɗin nan gurin, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta sign up. So already ni na riga na yi rijista da wannan wato platform ɗin, inda yanzu zan shiga na shiga cikin wato ainihin account ɗin nawa, sai na nuna muku yadda sauran abubuwan suke. So da mutum ya taɓa sign up, so platform ɗin zai buɗe mai kamar haka. Yauwa, da zarar mutum ya gama komai da komai, ya shiga cikin wato site ɗin, ya yi rijista, ya je ya yi verifying na email da za su tura mai wani code cikin email ɗinsa, ko in ce wani link, mutum ya yi verifying, in ya buɗe mai kamar haka. So shi wannan platform ɗin ba shi da wani tsaraba-tsaraba da yawa, wanda kawai da zarar mutum ya buɗe za ku ga ga gurin top up nan, sannan ga gurin send, ga gurin invest, sannan ga gurin convert. Sai kuma a ƙasa za ku ga inda aka rubuta wato DGBP, sai kuma DUSD, sai kuma DEU euro, wanda waɗannan su ne wato currency da mutum zai iya depositing a cikin shi wannan platform ɗin. So idan mutum yana so zai yi depositing a cikin shi wannan platform ɗin, so ga guri nan da aka rubuta wato wajen top up ɗin nan, wato nan mutum zai sa zai taɓa kai. So da mutum ya taɓa shi wajen top up ɗin nan, kamar yadda aka saba dai, za ku ga ga gurin bank transfer nan, ga kuma gurin wato card nan. So tunda magana ce da muke ta arbitrage, ana so za a yi arbitrage ne, so sai mutum ya taɓa, wato mutum ya shiga wannan gurin da aka rubuta card. So idan ka shiga gurin da aka rubuta card, gashi nan za ku ga wani ɗan rubutu da suka yi a sama. Gashi nan suna bayani ne akan sabida wato transaction da ake yi sosai a cikin shi wannan wato platform ɗin. So wani lokacin ana ɗan samun delay, idan mutum ya yi depositing zai ɗan samu delay kaɗan, sannan kuma sai daga baya su sa wa mutum abin da ya depositing. So idan kana so za ka yi depositing ɗin, gashi nan mutum zai taɓa nan gurin, wato gurin da mutum zai selecting, wato in USDT za ka sa, idan USD za ka sa sai ka zaɓi DUSD, idan kuma Euro za ka sa sai ka zaɓi DE Euro, idan kuma GBP ne sai ka zaɓi wannan GBP ɗin. So kowane guri a ƙasa da aka rubuta "I am using UK bank". So nan gurin kenan, to mutum ba ruwansa da nan gurin saboda mutum ba da katin UK zai amfani ba, saboda za mu yi amfani ne da katin Najeriya. So kawai sai mutum ya bar shi, ba sai ya taɓa nan ba. So a misali muna so za mu yi depositing ɗin USD, kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta wato DUSD ɗin nan. So kawai sai mutum ya sa amount ɗin da zai depositing. A misali muna so za mu sa $20.
Saboda kun san yawanci katukan namu yanzu $20 suke bayarwa. So kun ga in za mu yi depositing na $20, idan mutum ya rubuta kamar haka, a misali zan sa $20, sai na rubuta wato $20 ɗin, kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta wato top up ɗin nan. So nan gurin. Yauwa, da ka taɓa wajen top up ɗin nan da kuke gani, so zai nuna ma wato gashi nan include a transaction fee, gashi nan zero. So kawai sai mutum ya ƙara taɓa wajen da aka rubuta top up. So za su kawo ma wannan rubutun, sai mutum ya tsaya ya karanta. Gashi nan read before topping up. So yana da kyau mutum ya tsaya ya ɗan karanta wannan bayanan, kamar na terms and condition ne da kuma na verify your identity. So bayan mutum ya riga ya gama dubawa, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta wato continue. So da mutum ya taɓa wajen da aka sa continue ɗin nan, za ku ga ya yi processing, ya kawo ma inda za ka zaɓi wato wane irin kati ne. Gashi nan akwai Visa credit, akwai Visa debit, akwai Mastercard, akwai wato debit Master. Kawai sai mutum ya zaɓi wannan, wato idan ya danganta da katin naka. Idan katin naka Visa ne, sai ka taɓa wato Visa. Idan kuma Master ne, sai ka taɓa gurin da aka rubuta Mastercard. So a misali za mu yi amfani da Mastercard ne, so kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta Mastercard. So da ka taɓa shi, zai ƙara kawo ka nan gurin ga so inda mutum zai sa detail ɗin card ɗin nasa da expiring date da kuma wato security code ɗin nan, sai kuma sunan da yake a cikin katin. Kawai sai mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta wato pay securely ɗin nan. So wannan dai na san mutane duk sun san yadda ake yin wannan. So dama ba sai an tsaya an yi wani dogon bayani ba. Yauwa, da zarar mutum ya shiga nan gurin ya sa wato card detail ɗinsa, za su tura mai wannan OTP da ake sawa kamar yadda aka saba. Kawai sai mutum ya wato ya ƙarasa transaction ɗin. So da ka ƙarasa transaction ɗin, so za ka jira za su sa ma wato wannan BUSDT ɗin da ka siya a kan balance ɗinka. Da ka riga ka gama wato transaction ɗin nan, so a nan gurin kamar yadda aka saba, ko in ce kamar yadda dai sauran wallet suke, mutum zai ga wato $20 ɗinsa da ya yi topping up a nan. Sai kuma a ƙasa in mutum ya yi scrolling, zai ga an rubuta mai history. So kun ga you have no transaction yet. So da na yi wani transaction, da a ƙasa zan ga transaction ɗin. So haka ake top up a ita wannan wallet. To sai kuma wajen idan mutum yana so zai siyar, da yake akwai waɗanda su suke siya. Idan ka yi topping a cikin wannan wallet ɗin, akwai waɗanda suke siya. Za ka iya tura wa duk wanda yake da irin wallet ɗin, kuma akwai riba ko da a ce mutum ba arbitrage ɗin zai yi ba. So duk wanda ya yi registration kuma ya saita komai da komai na ita wannan wallet ɗin, kuma yana so zai yi harkar arbitrage ɗin, ko da ba sai ya tura Binance ba, sabida yadda ake tura Binance ɗin akwai hanyoyin ne suna da ɗan yawa. Amma in sha Allahu in muka samu lokaci, za mu nuna muku yadda mutum zai iya tura direct daga nan gurin, zai tura cikin wato Trust Wallet da kuma MetaMask, sannan ya yi converting, sannan ya tura Binance, sannan daga Binance mutum ya shiga ya yi P2P. So hanyoyin suna da yawa sosai wanda ba kowa ne zai tsaya ya yi wannan ɓata lokacin ba, kuma akwai charges. So akwai waɗanda suke siya in dai mutum ya yi wato komai da komai a ita kan wannan wallet ɗin, yana so zai rinƙa harkar wato ya rinƙa sa dala da kati, ya rinƙa siyan dala da katinsa yana sawa a nan. So idan mutum yana so ya dinga siyarwa, akwai waɗanda suke siya, wanda idan mutum zai siyar, ko in ce idan mutum yana so zai siyar ɗin, so ga guri nan da aka rubuta send inda na nuna muku ɗin nan. So da mutum ya taɓa nan gurin da aka rubuta send, so kun ga gashi nan ba zai taɓa ba saboda ba ni da wato kun ga wallet ɗin na 00, shi isa ba zai yi ba. So akwai dai abubuwan da za mu nuna muku da yawa in sha Allahu a cikin ita wannan wallet ɗin, wanda yanzu haka mutane suna ta samun alkhairi a cikinta sabida katika suna hawa sosai. To shi isa muka ce tun kafin a zo a yawa, gwara mu nuna wa mutanenmu da suke following ɗinmu a wannan channel tamu mai albarka su ma a yi da su. So a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci in sha Allahu za mu ci gaba mu nuna muku yadda ake sending ɗin da kuma yadda mutum zai tura cikin Trust Wallet da kuma MetaMask, sannan kuma mutum ya tura cikin Binance ya samu riba kamar yadda aka saba, mutum ya je ya P2P. So har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma ya mana liking saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon ga sauran mutane. Mun gode.